الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. ‘Yan uwana masu girma, ina ƙara yi mana gaisuwa irin na addinin Musulunci, wato assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ya zo a cikin littafin Biharul Anwar na Al'allamatul Majlisi rahmatullahi ta'ala alai, daga Al'imamu Sadiq, amincin Allah ya tabbata a gare shi, yana cewa wata rana Annabi Isa ɗan Maryam ya fito tare da wasu ba'adi na sahabbansa, sai suka wuce wani mulmulai na zinari. Sai Annabi Isa, amincin Allah ya tabbata a gare shi, ya musu ishara zuwa ga wannan zinari, yake cewa kun ga wancan, ku yi hattara da shi, domin shi ne abin da yake halakar da mutane. Mana dukkanin wannan halakan da ke faruwa a duniya, wannan ruɗin da ke faruwa, wannan gogoriyan da yake faruwa, to sanadiyan shi shine ne shine wannan abin duniya da kowa yake hankorin zuwa ga kaimawa. Wannan ɗan jin daɗi mai gushewa na ɗan lokaci shine abin da kowa yake ƙoƙarin ya kaimawa. Sai Annabi Isa yake mishi ishara da cewa kun ga wancan zinari, ku hattara da shi, shine abin da ke halakar da mutane. Ba su yi nisa ba, sai ɗaya daga cikin tawagansa sai yake cewa ai wani uzuri ya ɗan bijiro mai, zai ɗan je sai ya tafi. Da ya tafi, sai Annabi Isa suka ci gaba da tafiya tare da waɗannan sahabban nasa. Sun ɗan yi tafiya kaɗan, sai wasu suma daga cikin tawagan sai suka ce su ma wani uzuri fa ya ɗan bijiro musu, za su koma. Mutum uku daga cikinsu za su koma. Sai suka koma, sai suka yi ruba, sai suka koma baya. Annabi Isa ya wuce inda zai je. Sai waɗannan ukun sai suka kama hanya suka koma gurin mai gurin wannan zinarin da Annabi Isa ya musu ishara a kan su hattara da shi. Saurara ku ji uwa. Suna zuwa, sai biyu daga cikin ukun waɗannan mutanen sai suka yi ɗayan umarni akan suka ba shi kuɗi, suka ce ga shi, ka je ka siyo mana abinci domin mu ci mu ji ƙarfin ɗaukan wannan zinarin mu tafi da shi. Sai suka ba shi kuɗi, shi kuma sai ya tafi wajen gari domin ya siyo musu abinci. Su kuma sai suka zauna a nan, sai suka yi ittifaƙi cewa to tunda yanzu mu biyu muka rage, abin da za a yi shine yana dawowa daga siyo mana abincin nan mu kashe shi. In muka kashe shi, sai ya zama na mu biyu kawai ya rage. Duba ikon Allah, mu biyu kawai ya rage, kaga shi kenan sai mu raba tsakaninmu, sai mu yi warwasa mu mu wata yanda muke so. Suka yi wannan ittifaƙin cewa in ya dawo su kashe shi. Shi kuma wancan bawan Allah da suka aika siyo masa abinci, shi kuma yana zuwa sai ce to yanzu abin da za a yi shine bari in samu guba in barbaɗa cikin abincin nan, ta yadda in na je na kai musu suna ci su mutu, ni kuma sai in ɗauki abin nan sai in tafi da shi, kawo shi kenan, sai in ji daɗin rayuwar duniya na yanda nake so. Kun ga maganar Annabi Isa za ta tabbata kenan. Sai kuwa hakan da ya tsara ma zuciyar shi, sai ya tsara hakan, sai ya samu guba ya barbaɗa. Su kuma alhalin a can sun yi ittifaqi akan suna zuwa, yana zuwa su kashe shi. Yana zuwa ya kawo musu abincin, ya aje musu kenan, kawai sai suka kama shi da duka, suka makure, suka kashe shi. Suna kashe shi sai suka fara jin daɗi, suka ce to yanzu mu ci abincin, in ya so sai mu ɗauka mu tafi. Suna cin abincin, su kuma ba san da guba a ciki ba, kawai sai suka faɗi su ma suka mutu. Duka ukun suka mutu, suka faɗi suka mutu, da wancan wanda suka kashe da kuma su biyun wanda ya sanya ma guba a abinci. Kun ga ikon Allah. Annabi Isa, amincin Allah tabbata gare shi, ya je yayi abin da zai dawo, sai ya ƙara biyowa ta wannan hanyar, sai ya ga waɗannan mutanen nasa matattu, sai ya addu'a, Allah subhanahu wataala ya dawo musu da rai. Sai suka zayyana mai cewa ga abin da ya faru. Sai ce ashe ban faɗa muku cewa ku yi hattara cewa wannan abin shine abin da ke hallaka mutane ba? To ga shi abin da ya faru da ku. To wannan shine sakamakon wanda ya sanya son duniya a gabansa. Wannan shine sakamakon wanda ya sanya kwaɗayi na son duniya a gabansa, domin son duniya Shine ƙololuwa na dukkanin wata fitina wanda take faruwa a wannan duniya ɗin. Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyashe mu. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.